Rahotannin da ke hitowa daga Arlit, kamar da jaridar Air Info ta rawaito, an samu wani labari daga wata majiya mai tushe cewa a ranar Lahadi 28 ga watan Mayu shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 3 na rana an yi wani arangama kusa da titin Assamaka Arlit, kamar yadda binciken mu ya nuna. Wani ayarin sintirin dakarun sojin Niger da ke sintiri, ma'ana patri, rundunar ta yi wani ta sojojin na Niger sun yi wani arangama inda aka yi wani taho gama, inda aka yi ɗauki ba daɗi. Kamar da bayanan ke nunawa, an yi masayar wuta da wasu mutane da ke ɗauke da makamai a cikin motoci da dama da ayarin rundunar sojojin Nijar da ke sintiri akan iyakoki, ma'ana wadda ke yin sintiri da kekewayawa akan iyakokin Nijar domin farautar miyagu 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai. To an yi wani arangama inda aka yi ɗauki ba daɗi ƙwarai da gaske, kamar yadda bayanan ke hitowa. Amma dakarunmu sun fatattaki wa'annan mahara sosai, duk da babu wani cikakken bayani ko babu wani takamaimai labarin, amma dai lamarin ya wakana, taho mu gama an yi shi, aran gama an yi shi, kamar yadda jarida IRN4 ta rawaito, kamar yadda jarida IRN4 ta tabbata, inda ta samu majiya mai tushe akan wannan. Kuma wannan lamari ya wakana ne a kusan kilomita 60 akan titin Assamaka Arlit, idan tsakanin Arlit da inda aka yi abin 60 kilomita, kamar yadda bayanai ke hitowa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara aza jami'an tsaron mu akan dukkan wasu miyagu. Wannan capture écran musu shafin Air Info, migration ko ce 'yan gudun hijira na ƙasashen Afirka, musamman ma da 'yan asalin ƙasar Cote d'Ivoire wanda ƙasar Algeria ke tuso su zuwa Niger. Bayan dai watanni da dama da aka shafe wa'annan mutane na jiran cibiyar zirga-zirga ta EOM da ke birnin Agadas, da dama a cikin bakin haure 'yan asalin ƙasar Cote d'Ivoire sun bar birnin Agadas a ƙafa, sun bar birnin Agadas a ƙafa don zuwa Yamai. Ba za su iya ci gaba da zama a wannan cibiyar ba, a cewarsu, musamman ma irin wannan yanayi, muna shan wahala sosai. EOM, ma'ana hukumar da ke kula da bakin haure ta ƙasa da ƙasa, OEM, ba ta ɗau musu wani tanadi ko suna da cikin wani yanayi na wahala da kuma rashin tsayawa su tsaya suna ta ɓata lokacinsu. A cewar dai wannan mutane sun fusata ne cikin fushi saboda babu kulawa, babu girmamawa, babu kawo agaji, babu kawo ɗauki, duk da doka ƙasa da ƙasa ta ba su dama ana iya maida su ƙasarsu ko a ba su wani tanadi, a musu wani tanadi ko a yi musu wani abin da dai ya kamata. Cikin fushi inda suka bar birnin Agadas, inda suka hau domin komawa birnin Yamai a ƙasa daga Agadas, kamar yadda bai IRN4 ta rawaito. Kawo yanzu dai babu wani cikakken bayani. An maida su domin a ɗauki motoci a maida su birnin Yamai, inda daga nan su yi ƙasarsu, suna can suna ta tahiyar ƙasa. Wannan sai mun ƙara bibiyar IRN4 mu shi kenan ina aka kwana wajen wannan fannin. Amma ne tabbas dai yan asalin Cote d'Ivoire ne, saboda rashin kulawa na wannan hukuma suna cikin wahalhalu da yunwa da menene, sun kasa jurewa. Wannan suka haɗa kansa, 'yan ƙasa guda ne da suka ce za su tafiya birnin Yamai a kafa daga Agadez, kusan kilomita 1000 da wani abu kenan daga Agadez ma zuwa Yamai.
Jaridun na wannan mako zai soma da jaridar L'Enquêteur, wacce ta rawaito cewa cibiyar 'yan kasuwa wato Chambre de Commerce ta yi faduwar toto a ruwa, a bisa la'akari da yadda shugabanninta suka nuna halin ko in kula Game da ƙarin kuɗaɗen harajin da ake fuskanta a kowace shekara a nan Nijar. Ana cikin haka ne kuma aka bullo da wani sabon salo ko sabon tsarin ARF da ke zama tamkar wani dabaibayi ga 'yan kwangila da masu saida wa gwamnati kayan bashi da masu saida wa gwamnati kaya bashi. Jaridar ta ce cibiyar 'yan kasuwa wacce ke da nauyin kare haƙƙin 'yan kasuwa daga dukkan wata ƙuntatawa da ko wani matakin cutarwa da gwamnati ta ɗauka a kan 'yan kasuwa ta kau da kai tamkar bata san abin da ke faruwa ba. Abin da ka iya haifar da rashin yarda a tsakanin ita Chambre de Commerce da 'yan kasuwa muddin ta ci gaba da nuna halin ko in kula wa sha'anin kasuwanci. Shin waye ne ke maƙarƙashiya da zumar kakace bankin Bagri? Ayar tambayar da jaridar Le Courrier ta aza kenan. A yau ana iya yin hamdala kan halin da Bagri ke ciki, to amma kuma alamu na nunin ba za a rasa wasu ɓaragurbi ba da ke yi wa bankin zagon ƙasa a ɓoye. Wataƙila da nufin samun hujjar saka Bagri a kasuwa. To shin saboda me ake wannan ƙumbiya-ƙumbiya ta salwantar da bankin da ke nuna alamun farfadowa daga halin da ya fada? Mai yiwuwa wasu waɗanda ke ƙyashin ganin wani na daban ya tada komaɗar Bagri a maimakon su da suka gaza ya sa aka shiga wannan durba-durba. Jaridar ta ce wasu muƙarraban shuɗaɗɗiyar gwamnati irin 'yan siyasar nan da ke da hulɗa da wasu 'yan ƙasar waje ne ke ta yunƙurin kacara bankin Bagri. Wasu majiyoyi ma na cewa ɗaya daga cikin ministocin gwamnati mai ci wanda ya bar datti a bankin muhalli, wato Banque de l'Habitat, shi ne ke ta kai goro yana ta kai mari don mayar da Bagri mallakinsa. Saboda haka ya kamata a ɗauki matakin taka birki wa wannan aika-aika ta wasu 'yan siyasar da ba abin da suke nema a siyasa face su wawuri dukiyar ƙasa su azurta kansu. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta ce an zuba ido kan wasu 'yan zagon ƙasa wa kamfanin ruwa na SNE. Kifi na ganinka mai jar koma. Sanin kowa ne cewa la'akari da rashin cika alkawari daga wajen abokan hulɗa, musamman game da maganar samar da ruwan sha wadatacce kuma mai tsafta, ya sa hukumomi suka mayar da al'amuran gudanar da kamfanin a hannun ƙasa, wanne aka canza wa suna daga SEEN zuwa SNE. Jaridar ta ce a can dama ba a yi wannan gyaran fuska ba da nufin burge wasu masu hannu a kamfanin, kamar su wani ɗan Nijar da ke da hannun jari, waɗanda ke fatan ganin ba a cimma nasarar abin da aka sa gaba ba. Wasu sun duƙufa da zagon ƙasa, ba a tsayawa a yi aiki mai kyau, kawai saboda ba a son a ga shirin ya kai ƙarshe. To amma tuni ma'aikata suka gano masu hannu a wannan ta'asa da karnukan farautarsu, waɗanda a nan gaba idan lokaci ya yi za su gane shayi ruwa ne. Jaridar Murya ta ce an kafa wani kwamitin kula da ayyukan mayarwa Hama Amadou cikakken 'yancinsa na ayyukan siyasa, kamar yadda wata majiya ta bayyana bayan da aka fitar da wata sanarwa na kwamitin da aka kira Agir pour la Réhabilitation de Hama Amadou, wanda shi zai ɗauki nauyin tayar da mutane daga bacci ko kuma cusa wa jama'a ra'ayin ganin sun buƙaci an mayar wa Hama Amadou 'yancinsa na ɗan siyasa mai cikakken 'yanci a maimakon matsayinsa na yau dattijon jam'iyyar Moden Lumana. Jaridar ta ce da farko kwamitin ya bullo da wani tsarin tuntuɓa a tsakanin 'yan adawar Nijar.
Amma kuma yana fatan samun goyon bayan dukkan wani ɗan ƙasa da ke da irin wannan ra'ayi, inda ake shirin gudanar da babban gangami a nan Yamai ta hanyar amfani da kafafen yaɗa labarai su kira jama'a a haɗu a ƙofar gidan jagoran 'yan adawa a ranar 10 ga watan Juin na 2023 da misalin ƙarfe 7 na safe don gabatar masa da wata takarda, kafin a ranar 17 ga watan Juin magoya bayan Hamman su haɗu a ƙofar jam'iyyar RDR Canji ta Muhammad Usman da misalin ƙarfe 7 na safe a matsayinsa na abokin tafiyar Hama Amadou na farko. Jaridar Le Sahel ta ce babban taron ministocin ilimi mai zurfi na ƙasashen Afirka mambobin ƙungiyar CAMES ya zaɓi ministan ilimi mai zurfi PhD Mahmudu Jibo a matsayin shugaban majalisar ministocin ƙungiyar na shekarar 2023-2024, bayan da suka shafe kwanaki 5 suna tantauna batutuwan da suka shafi al'amuran ilimi mai zurfi da bincike a yayin zamansu na Yamai. Jaridar ta ce a ƙarshen wannan taro an ɗauki muhimman matakai da dama tare da bullo da wasu shawarwari, sannan an bayyana ƙasar Congo a matsayin wacce za ta karɓi bakuncin taron ministocin CAMES mai zuwa. Mu karkare da jaridar Le Nouveau Républicain, wacce ta bayyana cewa shirye-shirye sun kankama don ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafar MENA ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 23 ta taka rawa a gasar da za a buga a ƙasar Maroc. Tun a ranar 20 ga watan Mai ɗin da ya gabata ne 'yan wasan MENA suka tare a cibiyar horo da ake kira Centre Technique, ba shiga ba fita. Ƙasashen Afirka misalin takwas da suka fi nuna bajinta ne za su kwatse a Maroc daga ranar 24 ga watan Juin zuwa 8 ga watan Juye domin tankaɗe da raurayar waɗanda za su halarci wasannin Olympics da za a yi a shekarar da ke tafe a birnin Paris, abin da ke zama wata hanyar ta daban da Nijar za ta ƙara haskakawa a harkar ƙwallon ƙafa. Jaridar ta ce domin cimma gurin da aka sa gaba, ya zama wajibi kowane ɓangare ya mai da hankali sosai don yin aikin da ya rataya a wuyansa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta duƙufa a kan nata aikin, babu kama hannun yaro, har ma wani zubin takan kama ayyukan da suka wajaba a wuyan wasu. A ranar 25 ga watan Yuni ne MENA za ta buga wasanta na farko da ƙasar Egypt. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan. Da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.